أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayin Allah, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أتاح لنا هذه الفرصة، ونشكره سبحانه وتعالى على نعمه علينا من أول كورونا وإلى آخر كورونا وكأمثال ذلك. نشكره تعالى على ذلك ونحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, mahalicin sammai da kasai, wanda ya haɗa fiskokin masu mutunci masu albarka a wannan rana na Juma'a 13 ga watan Shawwal, wadda hijira na 1441 daga Makka zuwa Madina, wadda wato ya zo daidai da, ina ji ko 5 ne ko ga watan June, haka ne? Yawwa, 5 ga watan June 2020, a cikin wannan masallaci na Masjidin Sahaba mai albarka a cikin wannan gari na Abuja mai albarka. So yau ne aka fara sallan Juma'a bayan wato cutan corona ta shigo, ma'ana annoba ta corona da ta shigo. Wato yau ne kenan aka buɗe masallatai, musamman a nan FCT. Jama'a, akwai malamai da za su taho, ku ɗan yi haƙuri nan na faɗan buɗa shi, akwai su Malam Bello suna nan. So ala ayyi halin, bayin Allah, yau ne za mu fara wato sallan Juma'a a wannan masallaci tun da aka kulle ta juma'o'i 10. Limamai suna da rai, mamu suna da rai, amma an yi Juma'a 10 saboda wata cuta mai suna COVID-19 ko kuma coronavirus, wadda shine sai yau za aka buɗe masallaci bisa dokokin da wato ainihin FCT, wato birnin tarayya, ta gabatar a ƙarƙashin jagoranci na wato Alhaji Musa Bello, Honorable Minister. Allah tabaraka ta'ala saka masa da alkhairi. Ustazu ne, mutum ne masanin addini, mutum ne wanda yake cikin mu, ma muna tare da shi. Allah tabaraka ta'ala saka masa da alkhairi. To kuma ƙarƙashin wato ainihin gudanarwa na ainihin majalisar limamai na Abuja, ƙarƙashin jagoranci na Dr. Tajuddin Bello Adigun, shine babban limamin Fuad Allababidi, kuma shine chairman na wato a majalisar limamai na Abuja baki ɗaya. Allah saka masa da alkhairi. An yi ta kaiwa da kawowa a cikin wannan wato na annoba saboda kasancewan a taimaka musulunci. Allah tabaraka ta'ala ya saka da alkhairi, kuma ya saka majalisa da alkhairi. Babu shakka za mu ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima da aka buɗe a masallatai. So kuma bayin Allah, bayani na farko shine a waɗannan ikhtilafat da aka samu, akwai waɗanda suke ganin babu shakka wato annoba don an rufe masallaci da muka haka ba matsala bane. Akwai waɗanda kuma malaman da suka wato ganin cewa matsala ce, suna ganin cewa bai dace a rufe masallaci ba. To babu wadda ba a girmamawa, kuma babu wadda za a zaga a cikinsu, babu kuma wadda za a ce ya yi aibi a cikinsu. La illa iyaka ana so al'umma a tafi bai ɗaya, a tafi gaba ɗaya, babu ikhtilafi. Da ba ta an gane, bayin Allah. To don haka duk kiyayewa ne, duk dokokin da kuka ga an sa mana, an ba mu mask, an ba mu kaza, an ba mu kaza, duka don a kiyaye mana lafiyar mu ne. To akwai ababen da musulunci ya karantar wadda ake kiransu maqasidu shari'a, ko ka ce musu kulliyatul khams, wato abin da shari'a ta ginu a kai, ko kuma ka ce duk wata gwamnati na kirki, duk wata gwamnati wadda dai za ta buga ƙirji ita gwamnati ce, to za ta kiyaye waɗannan ababe wato guda biyar. Su ne ake kira maqasidu shari'a, ko kuma ka ce addinin musulunci abinda ya ɗora wato ainihin duk wata gwamnati kenan a kai. Shine na farko, kiyaye musu rayukansu. Akwai malaman da suke kaddamar da kiyaye rayuka akan kiyaye addini, akwai kuma waɗanda suke kaddamar da kiyaye addini akan kiyaye rayuka, kowannensu da dalili. Waɗanda suka ce suna ambaton addini farko a cikin waɗannan ababe guda biyar, suna cewa ne dama Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun a cikin suratul Zariyat. Ba Allah bai halicci aljannu da mutane ba illa su yi masa bauta. Da haka addini shine farko. Shi yasa suke cewa addinu awwalan thumma nafs, summa nafs, haka an gane ko, shine na biyu. Sa'annan kuma thumma yani al-athar, yani wato kayayyaki, property. Sa'annan kuma thumma al-aql, thumma yani al-ird. To waɗannan ababe guda biyar su ne wadda ake kiyaye su, su ne fundamentals of life. Na farko addini, na biyu rai, na uku kayan jama'a, na huɗu hankalinsu, na biyar kuma mutuncinsu. Da ba ta an gane. To waɗannan duk waɗansu al'umma kuma duk wata gwamnati Wadda ta kiyaye wa al'umma wannan, to za a zauna lafiya. A kiyaye musu rayukansu, ba zub da rayuka, ba kidnapping, ba Boko Haram, ba kisa, ba gaira ba dalili. Sa'an nan kuma addini su suna yi yadda ya kamata. Sa'an nan kuma an toshe boda, ba a kawo ƙwayoyi, ba a kawo ƙwayoyin da za su fitar da su a hankalinsu. A'a, kowa yana cikin hankalinsa, ba maganan giya, ba maganan duk wani maye. Kaga suna cikin hankalinsu, za su yi ibada a cikin hankalinsu. Dama bambancin ɗan adam da dabba shine hankali, da ba ta an gane, da kuma ilimi. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, abu na wato na ƙarshe shine mutuncinsu, ko kuma ka ce akwai kuma dukiyoyinsu, akwai kuma mutuncinsu. Da ba ta an gane. Kaga dukiyan jama'a, in ban taba dukiyanka ba, ban taba ranka ba, ban taba addininka ba, ban taba mutuncinka ba, ban taba hankalinka ba, kaga za mu zauna da kai lafiya. Amma idan na taba addininka, ba lafiya. Idan na taba rayuwarka, ba lafiya. Ko na haka ne na taba, ba kai na taba ba, ba lafiya. In na taba hankalinka, ba lafiya. In na taba mutuncinka, ba lafiya. In na je na maka sata, na taba dukiyanka, ba lafiya, ba zaman lafiya. To waɗannan ababe su ne ake kiyayewa. To don haka ƙarƙashin kiyaye rayukan jama'a, shi yasa aka kawo dokoki na ainihin COVID-19, aka zo aka gabatar, har ma aka rufe masallaci dalilin haka. To amma yanzu alhamdulillah an buɗe, da mata an gane, bayin Allah. Da haka idan muka duba wasu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma, wato a can cikin Suratul Nisa, idan ka ɗara buɗe fejin Alkur'ani mai girma kana karanta wato riwaya ta Hafsu, ƙira'a ta Asim Al-Kufi, riwaya ta Hafsu, Mala Abubakar, sa'annan ƙira'a ta wane ne? Asim Al-Kufi. To zaka ga a shafin Alkur'ani na 98 ayoyin zaka same su a wannan shafin. Sa'annan sura ta huɗu ita ce Suratul Nisa. Sa'annan daga kan aya na 122 Allah tabaraka ta'ala yake cewa: "Wallazina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, wa'ada Allahi haqqan, wa man asdaqu min Allahi qila." Ayar da ta biyo baya Allah ya ce: "Laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab, man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira." A ayar da ta biyo baya Allah ce: "Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira." Sai ayar da ta biyo baya Allah ya ce: "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun alaihim wa la hum, sorry, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Wannan sune ayoyin based on maqasidu shari'a. Da waɗannan ayoyi in ka haɗa su, zaka ga suna fitar maka da ma'ana cewa Allah ya halicce ka don ka bauta masa, kai mai imani ne, Allah kake yi wa bauta. Sa'annan kuma Allah ne zai ɗora maka ababe ka bi, sa'annan kuma Allah ne tabaraka ta'ala zai kiyaye ka. Da ba ta an gane, bayin Allah. Sa'annan a matsayinka na musulmi, duk abin da yake na kirki, na tsafta, na kiyayewa, na kaza, na mutunci, duka kai ɗauka, kai musulmi an karantar da kai wannan. Sa'annan kuma wa'annan ayoyi sun karantar da mu cewa mutumin da ya aikata aiki na ƙwarai yana mai imani, ko namiji ko mace, kuma yana mai imani da Allah tabaraka ta'ala, Allah zai bashi lada mai yawa. Sa'an nan kuma waɗannan ayoyi sun karantar da mu ba irin burace burace namu da cika baki da surutu, ni ne wane, kai ne wane, mu ne su wane, mu ne ƙungiya kaza, mu ne kaza, ba wannan ba ne Allah ke dubawa. Duk mutumin da ya kafsa ya aikata aiki mummuna, Allah zai masa sakamako, zai kama shi. Malaman tafsiri suka ce yana ɗaya daga cikin ayoyi, ko kuma ka ce shine aya mafi girman wato ainihin hukunci wato a cikin Alkur'ani mai girma, wadda Allah tabaraka ta'ala, ko kuma ka ce mafi tsoratarwa, mafi tsoratarwa. Duk mutumin da ya aikata aikin da ba daidai ba, Allah zai kama shi, Allah zai masa hukunci, ko ƙaramin aiki ko babban aiki. Allah in ya ga dama kuma ya yafe ma. Al-Ahnaf bin Qais wata rana yana zanne gindin itaciya yana hutawa, sai tunanin Alqur'ani, tadabburin Alqur'ani yake yi, sai ya zo masa a cikin kwakwalwarsa cewa Allah tabaraka ta'ala yake cewa: "Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun." Mun saukar muku da littafi wadda Allah ya ambace ku ɗaiɗai, kowannen mun nan yana cikin littafin Allah, yana cikin Alqur'ani mai girma. Al-Ahnaf bin Qais ya ce: "Ah, kamar yaya? Bari ya ɗauko Alqur'ani ya ta karantawa ya gani." Ya ɗauko Alqur'ani yana karatu, sai ya ga wani gurin Allah yana cewa: "Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un." Akwai mutanen da ba sa bacci, suna nafila, suna nafila cikin dare, suna ibada cikin dare, baccin su kaɗan ne. Sai ya ce kai, saboda adalci irin nashi, magabaci ne, mutum ne mai adalci, mutum ne mai imani, mutum ne mai tsoron Allah. Sai ya ce: "Kai, anya Allah bana cikin waɗannan mutane." Kuma yana nafila cikin dare, yana ibada cikin dare, amma saboda yayi wa kansa judgment, Baya ganin kansa wani abu, sai ce kai, anya ina cikin waɗannan kuwa? Kamar ina gani bana cikin su. Ya zo yi maganan as-salihin, al-muttaqin, al-qanitin, as-sadiqin, al-mutasaddiqin, ya ce duk baya cikin su, duk baya cikin su yake gani. Aka zo sai ya karanta wata aya a cikin suratul Tauba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'annan mutane khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu ghafurur rahima. Sorry, wallahu ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa akwai wasu mutane su kam da suka zo sai suka yi mummunan aiki kuma sai suka hada da kyakkyawan aiki. Bangare guda suna da kyakkyawan aiki, ɓangare guda suna da mummunan aiki. Amma irin waɗannan mutane a sannu Allah zai yafe musu. Al-Ahnaf bin Qais ya ce to ni ka ina gani ana min haula, ina cikin waɗannan mutane. Kaga adalci, kaga wanda yayi wa kansa irin wannan adalci zai maka adalci. Amma mutumin da ya zo ya tsaya bai yi aiki ba, kamar jiya muna tattaunawa da wani bawan Allah, ana magana akan wai almajirai wane ne wane ne su ma ishin corona, a'a za a taimaka musu. Sai na ce ni kan ƙwaƙwalwa na dai tana da wasu tambayoyi da take ta yi wa ƙwaƙwalwa na, amma ban san wane ne zai bani amsa ba a gwamnatance. Gwamnatin da bata ba da wutar lantarki ba enough, ba wutar lantarki. Gwamnatin da education nata in ka je duk inda aka ce maka wai ko primary ko secondary ko university, in dai under government ne, zaka gani akwai matsaloli, ba a samun karatu isassu, ba qualified teachers da sauransu, sai 'yan kaɗan daga cikin makarantun, ba dukansu ba, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Babu wani enough education, abu na quality education. Sa'an nan kuma employment, ga samari wasu sun yi digiri, wasu sun yi masters, wasu sun yi kaza, ba aiki, gwamnatin ba ta iya solving ba. Ga rashin tsaro yanzu ko jiya, yau ɗin nan da safe aka kira mu, akwai makwabcinmu ana ce masa Samu Naka, an yi kidnapping nashi, an yi kidnapping nashi, makwabcinmu Samu Naka. Idan ku yan Fafe kuna kusa kun san wane ne Samu Naka. An yi kidnapping nashi da safe aka kira, akwai Goje, aka kira shi aka ce masa to an yi kidnapping wane, sai a je a san tanadin da za da safen nan. Kar ku ɗauka wani abin nan ne. So issue n tsaro babu, ga yunwa, ga ababe da dama a ƙasa. To gwamnatin da bata iya yi wa 'yan abin nan na ƙarƙashin ta haka ba, da Allah a fita harkar almajirai. Ba abin da za ka yi wa almajiri sai dai ma ka yi destroying ɗin abin nan nashi. System na almajiri daban, system naka daban. Sa'annan in kana so ka taimaki almajirai, ka je ka samu malaman mana. Ai Habibu Engineering Company mun yi haka da su, muka zo muka ce musu da Allah ga almajirai suna yawan zuwa 40, 50, 60 a nan Habiba Plaza, don haka akwai abin da za su yi. Suka ce me za a yi? Muka ce to shawara shine mu je mu tattauna da malaman. Aka zo aka tattauna me yasa almajiran nan suke fitowa kan titi. Aka ce yunwa, ba abinci. Muka ce to buhu nawa ne zai ishe ku a sati ko a wata? Kai kuma malam nawa za a baka? Za a baka albashi kaza, za a kawo muku buhu kaza. Shikenan, babu almajiri ko ɗaya ba daga wancan lokacin, ba wanda yake zuwa Habiba Plaza. Kaga matakin farko ka hana su fitowa waje, ba za su yi baran ba, ballantana arne gansu ma ya wulaƙanta su. Kaga matakin farko. To mataki na biyu sai ka zo, to ala gafarta malam, a cikin almajiranka da ka yaye, su wane ne za su taimaka maka? Sai mu ba su albashi, sai su karantar da yaran nan. Sai ka ɗauki waɗansu ka je kai training ɗin su, su zo su training, training the trainers. Why not? Ga shawara, ga abin nan mafita. Da haka ba wai muna surutu ne kawai ba, a ga shi, ga solution. Idan kai ɗauki wannan shikenan, falillahi alhamdu. To bayin Allah, ba tsawaitawa za a yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora, Allah ɗaukaka mu da musulunci, Allah ɗaukaka musulunci da mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.